Sanda da tsaro.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered that comes from federal government, therefore they cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai ba za su iya shiga a dama da su ba.
The police is meant for you.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
We come from the society, and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together. And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, the implementation has started, and the state governors are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level so that policing will be very effective.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Muna kora shanu a Kano, Katsina, Kaduna.
Ku kai su ina?
Mu kai su daji.
Shanun nawaye da kuke kora?
Na mutane ne.
Ka kora kamar guda nawa?
Eh, ina gani na kora kusan 50.
To ai an ce bayan kore shanun kuna kashe mutane.
Ga mai shanu za ku
Eh? Bayan kore shanun an ce kuna kashe mutane, mutum nawa kuka kashe?
Ni ban taɓa kashe kowa ba, na dai kori shanu, na kori shanu.
A ina ake samun bindiga? Guda 10. Ina kuke
Bindigogi guda nawa kuke aiki da su?
Guda bakwai.
A ina kuka samu bindigogin? A ina kuke samun bindiga?
Kadi ke samo mana su.
Wane?
Yana can.
Mu an kama mu ne mun shiga gida wani mutum, mun ɗauki waya da laptop. To daga an kama mu ne an zo ana bincike a station na yin gara, shine sai muka je shopping inda na sayar da muka sayar da su laptop da waya ɗin. Shine sai muka kamo wanda ya siya. To daga muka shiga sai mun sami wani yaro ƙarami a cikin ɗaki. Shine sai muka ce ya ba mu waya wajensa. Sai ya ɗauki waya ya mika mana, sai aka ɗauki system sai aka ba mu wannan laptop ɗin. Shine sai muka fita kenan a cikin gida ɗin.
Masu garkuwa da mutane za su ɗauki matar Musa, sunanta Ummi Musa. Ɗaya daga cikinsu dama shi ma gidan nasu yana kusa da mu. Dama ana yawan ganin wani lokaci kamar ni ɗin ana ganin ni ina da ƙaramin ƙarfi, ina yawan kashe kuɗi. Shi ne sai 'yan bangan garin suka yi arrest ɗina, suka kama ni da safe, da an yi abun kamar da daddare, da washe gari sai aka kama ni da safe. Ni kuma mu ne dama gida duk abun da kenan za su bugo mana waya in sun buƙaci mu saya musu kayan abincinsu.
Ni mazaunin Mubi ne, wayannan gayun su biyar mazaunin Yola ne, sun zo sun same ni a zaman da nake a Mubi, wato ainihin 'yan shila ne. To sai dama akwai wanda nake gaba da shi akan 5,000. Sai suka tambaye ni ba aiki ne, sai na ce musu eh akwai. Sai na nuna musu wannan wanda nake gaba da shi akan 5,000 ɗin. Sai uku daga cikinsu sai suka hau kansa, suka ɗiba wayoyinsa, suka ji masa dai a ɗaki.
Ana tuhuma na da laifi na abortion, wanda wata yarinya mai suna Ummi na ya haɗu da ita a wani lokaci da nake acaɓa. Har na karɓi numban wayanta, muna waya da ita dai bana zuwa gurinta. To akwai lokacin da ta buƙaci na je gurinta. Ta buƙaci na je gurinta, na je muka yi hira na dawo. Sawu na biyu ma muka je muka yi hira na dawo. To na uku ina zaune a unguwa ta kira ni a waya, kana ina? Ce mata gani a unguwarmu. Ta ce to ka zo ka. Na ce mata me damuwa, shine take min bayani cewa kayan kwalliyanta ya ƙare kuma ba ta da takalmi, ya za a yi. To ni kuma gaskiya a lokacin ban mata ɓoye-ɓoye ba, sai na fito mata da kawai ni ma ga buƙata na. Sai ta ce to in za ta samu biyan buƙatar ta ba damuwa, a je kawai a yi. To shine na ɗauke ta na je na yi amfani da ita. Sai round two ma ta ƙara kira na a waya, ta ce gashi gashi tana da uzuri na kuɗi. Na ce mata kamar nawa, muka yi magana dai kawai na kuɗi, na ɗauki kuɗin ta na bata, na je na za ta yi. To daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba. Sai kwanan nan shine aka zo ana nema na wai ta yi ciki.
Sunana Abdulkadir Muhammad. Ana tuhuma na da sai da filayen mutane. Lalle tabbas haka ne.
Na sai da filaye amma na ba tare da na ba su kuɗi ba su masu filaye. Amma dukkansu da sanin su ne. In an ba da fili a sayar, in an sai da fili akan ba da advance. Wani bi a ɗan ɗauki lokaci da yawa ba a kawo shikato ba, mai fili kuma ba zai karɓi kuɗinsa wanda aka kawo ba. To kafin shikato ya zo, gaskiya wannan an samu wani matsala da su.
Sunana Ismail Muhammad. Ana tuhuma da laifin satan mashin.
To ya kake in ka sati mashin ɗin?
Zuwa nake haura gida nake. Daga baya in buɗe gate sai in ciro mashin in tafi da ita.
Tun yaushe ka fara?
Gaskiya gaba ɗaya ba mu ci wata ɗaya ba.
Mashin nawa ka sata? Mashin nawa kuma aka samu a gurinka?
Mashin uku na sata, kuma duka uku aka samu a wajena.
Shekara na 20, cikakken sunana Auwal Musa. Sana'a na ina DJ yanzu. Turabe ne na ɗeba da kan keke na sayar. Ina yi a garin nan, ina yi a Mubi.
Sunana Hassan Suleiman, shekara na 18. Ina gyaran laptop a shopping. An kama mun shiga gidan wayansu mun ƙwace waya. Ni da abokana 'yan harka na kuma su sun gudu. Ban taɓa saran mutum ba. Muna tsoratar da su ne kawai muna karɓa, amma ban taɓa saran mutum ba. A'a, ban taɓa kashe mutum ba.
Guda nawa ka illata?
Ban taɓa illata mutum ba.
Lalle ni akwai mutanen da suka sa ni na buga ma wani waya. Sai suka ce in ban buga mashi waya ba za su kashe ni ni ɗin ma. Na ce ni gaskiya wannan ba sana'ata ba ce. Sai daga baya nan aka bi wayana aka kama ni. Sai na je na kai su gurin suka duba mutumin kuma ban san shi ba. Kuma an can ɗin sauran ban san su ba.
Nawa suka baka?
Ba su bani komi ba. Cewa dai suka yi za su kashe ni.
Ina mutumin?
Mutumin na kai su gidan ba mu same shi ba.